Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran rana daga nan Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Gwamnatin jihar Yobe ta bayar da umarnin kulle wasu kasuwanni uku a jihar bisa matsalar rashin tsaro. Haɗin gwiwar 'yan majalisar wakilai biyu a jihohin Neja da Kwara sun ce sama da mutane 600 ne ba a gani ba a yayin ambaliyar ruwa da ta afku a jihar Neja. Majalisar Dokokin Jihar Plateau ta gudanar da zaɓen sabon shugaban majalisar. Mutane 15 ne suka rasa rayukansu a wani hari da 'yan ta'addan Lakurawa suka kai musu a jihar Sokoto. Kanun labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran rana na Matashiya TV. A yau muna Alhamis 8 ga watan Almuharram shekara ta 1447 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 3 ga watan Yuli shekara ta 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ga cikakkun labaran. Gwamnatin jihar Yobe ta bayar da umarnin rufe wasu kasuwanni uku a jihar bisa matsalar rashin tsaro da take ƙara ta'azzara a yankunan da kasuwar take. Mai baiwa gwamnan jihar shawara akan sha'anin tsaro, Birgediya Janar Ɗahiru Abdulsalam mai ritaya ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar. Kasuwannin garuruwan da aka rufe sun haɗa da Buniyadi, Kukareta da Katarko, inda gwamnatin ta bayar da umarnin rufe su a ƙoƙarin gwamnatin jihar na samar da hanyoyin da za a kawo ƙarshen matsalar a yankunan. Sanarwar ta ce gwamnatin jihar ta ɗauki matakin ne domin ganin ta gudanar da wasu ayyuka na musamman da ke da alaƙa da tsaro a yankin da lamarin ya shafa. A cewar sa, matakin yaƙi da matsalar ba zai ɗauki dogon lokaci ba, yayin da gwamnatin za ta ɗauki matakin ragewa waɗanda abin ya shafa raɗaɗi, inda ya bayyana cewa bayan komai ya daidaita za a buɗe kasuwannin. A ƙarshe ya buƙaci al'ummar yankunan da su bayar da haɗin kai don ganin an samar da nasara a yaƙi da 'yan ta'addan don samar da tabbataccen zaman lafiya a jihar. A nan kuwa, 'yan majalisar wakilai a jihohin Neja da Kwara sun bayyana cewa mutane 600 da suka ɓace a yayin ambaliyar ruwa a ƙaramar hukumar Mokwa ta jihar Neja har yanzu ba a gansu ba. 'Yan majalisar da suka haɗa da Joshua Audu Gana daga jihar ta Neja da ɗan majalisa daga jihar Kwara Saba Ahmad Umaru ne suka bayyana hakan a zaman majalisar, wato a gaban zauren majalisar a jiya Laraba. A yayin zaman da majalisar ta gudanar, suka gabatar da ƙudurin gaggawa, suna masu cewa ambaliyar ba iya jihar ta Neja kaɗai ta tsaya ba, har zuwa ƙaramar hukumar Idu ta jihar Kwara. Sun ce bayan tabbatar da mutuwar mutane 500 a sanadin ambaliyar, inda ragowar fiye da 600 suka ɓace, su ma za a bayyana su a matsayin waɗanda suka mutu duba da babu labarinsu. Haɗakar 'yan majalisar biyu sun ƙara da cewa ambaliyar ta lalata gidaje sama da 400, mutane 200 suka jikkata, yayin da gonaki da gine-gine kuma suka lalace. Bayan gabatar da wannan ƙuduri, majalisar ta yi muhawara da kuma amincewa da ƙudurin, tare da bayar da umarnin inganta hanyoyin daƙile matsalar ambaliyar a yankunan, har ma da wasu yankunan da ke cikin barazanar faɗawa ambaliyar cikin gaggawa. Sannan majalisar ta umarci hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA da samar da kayayyakin agaji da tsafta ga al'ummomin da lamarin ya shafa domin kaucewa sake ɓarkewar cututtuka. Majalisar ta kuma yaba wa shugaban ƙasa Bola Tinubu bisa bayar da tallafin naira biliyan 2 ga waɗanda lamarin ya shafa. Tsohon ministan shari'a Abubakar Malami ya tabbatar da ficewarsa daga jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa, tare da ayyana jam'iyyar ADC a matsayin jam'iyyar da ya zaɓa. Malami ya bayyana hakan ne a jiya Laraba ta cikin wata sanarwa da ya fitar. Tsohon ministan ya ƙara da cewa ya ɗauki matakin ficewa daga APC ne don ganin ya bayar da tashi gudunmawar wajen ceto Najeriya daga halin durƙushewa.
A cewarsa, bayan yin zuzzurfan nazari ya koma jam'iyyar ADC don ganin sun kawo wa Najeriya sauyi a zaɓe na 2027 mai zuwa. Malami ya ƙara da cewa jam'iyyar ADC haɗakar masu kishin ƙasa ce, wato da suka amince da ita domin ganin sun ceto Najeriya daga halin ƙuncin da take ciki. Kazalika Malami ya ce a ƙarƙashin mulkin APC tattalin arzikin ƙasa ya samu naƙasu da koma baya a ƙasa. Yana mai cewa hakan ne ya sanya ya ɗauki matakin komawa ADC da ke da adalci, ƙwarewa tare da aniyar farfaɗo da Najeriya. Ya ce ADC za ta yi nasara ne da haɗin kan al'ummar ƙasa. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran ranar ne daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mu ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lamba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wasu 'yan ta'addan Lakurawa a jihar Sokoto sun kai wani hari a ƙauyen Kwaleji da ke cikin ƙaramar hukumar Tangaza tare da hallaka mutane 15. 'Yan ta'addan sun kai harin ne da misalin ƙarfe 2 na ranar Talata, inda ake zargin harin na ramuwar gayya ne suka kai bayan hallaka wasu 'yan Lakurawa uku a yankin, ciki har da jagororinsu wato jagoransu. Mazauna yankin sun bayyana cewa 'yan ta'addan sun mamaye yankin ne a lokacin da mutanen garin ke cikin masallaci suna sallar azahar. Mazauna garin sun ƙara da cewa a yayin harin 'yan ta'addan sun kuma ƙone kayayyakin abinci, gidaje, shaguna da kuma gonaki. Sannan 'yan ta'addan sun kuma ƙone na'urorin sadarwar garin, wanda hakan ya haifar da naƙasu a wajen kira. Haka zalika sun maye wato haka kuma wato wanda hakan ya haifar da naƙasu wajen kira. Kazalika sun wato mafiya yawa daga cikin mazauna ƙauyen sun tsere daga muhallansu domin tsira da rayukansu. Mazauna ƙauyen sun yi kira ga gwamnati da ta kawo musu ɗaukin jami'an tsaro tare da gyara layin sadarwa da suka lalata na yankin. Majalisar Dokokin Jihar Plateau ta zaɓi sabon shugaban majalisar. Majalisar ta zaɓi Nanlong Daniel a mai wakiltar mazaɓar Mikang a jihar wato a jam'iyyar APC a matsayin shugaban majalisar bayan yin murabus ɗin shugaban majalisar Gabriel Diwan. Majalisar ta zaɓi Daniel ne a ranar Laraba a wani zaman gaggawa da ta gudanar a tsohon gidan gwamnatin jihar. A yayin zaɓen, dukkan 'yan majalisa 24 ne suka goyi bayan zaɓensa a matsayin shugaban majalisar. Mataimakin shugaban majalisar Hon Gote Ajan ne ya jagoranci zaman da kuma sake sabon naɗin. An dai zaɓi sabon shugaban majalisar ne bayan wata ganawar sirri da gwamnan jihar Caleb Mutfwang.
Da tsohon shugaban majalisar Gabriel Diwan da sauran 'yan majalisar don ganin an kawo ƙarshen rikicin shugabanci a cikin majalisar. Rundunar 'yan sanda a jihar Gombe ta tabbatar da kama wani matashi da ake zargi da amfani da jabun kuɗaɗe a ƙauyen Kunji da ke jihar. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Buhari Abdullahi ne ya tabbatar da hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar. Kakakin ya ce matashin mai shekaru 35 an kama shi ne tun a ranar 28 ga watan Yuni da muka yi bankwana da shi, inda ya ce kuɗaɗe na wani mutum ne. Sanarwar ta bayyana cewa wanda aka kama an same shi ne ɗauke da dalar Amurka 1,000 da ta kai wato ta bogi, inda ta kai aƙalla naira miliyan 1.5 tare kuma da naira 10,000 a kayansa. Kakakin ya ce wanda ake zargi a halin yanzu na hannun jami'an su, suna ci gaba da gudanar da bincike a kansa kafin ɗaukar matakin da ya dace da kuma gano wanda ya bashi kuɗaɗen. Masu kallon mu, duka duka cikakkun labaran ranar kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad Sani ke cewa ku tara da mu da misalin ƙarfe 8:30 na dare domin kallon wasu sabbin labaran. Fatan za mu wuni cikin ƙoshin lafiya.